Tashar Kundin Shahara.
Akwai tsokaci da muke so mu yi game da hukunci da aka yanke wa wani daga cikin asararru na wannan jiha tamu, wanda ya maganar ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma har aka samu nasarar cafke shi, aka gabatar da shi gaban shari'a, kuma shari'a ta yi abin da ya dace a kansa, aka yanke masa hukuncin Allah da manzansa. Kuma wannan hukunci babu shakka ya faranta wa dukkan wani masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a ko'ina yake. Duk wani wanda yake son manzo sallallahu alaihi wa sallama so na gaskiya, yake son wannan addini da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, yake farin ciki da alfahari da wannan addini, to yayi farin ciki da wannan hukunci da aka yanke. Wanda kuma yake akasin haka yayi bakin ciki. Duk wanda yake masoyi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai yi farin ciki yayin da ya ga cewa an yi abin da zai kare martabar manzo sallallahu alaihi wa sallama da martabar addininsa a ko'ina a koyaushe. Amma wanda yake babu ƙauna da soyayyar manzo sallallahu alaihi wa sallam a zuciyarsa, ballantana ƙauna da soyayyar addinin da ya zo da shi da sunnarsa da ya zo da ita, to babu shakka zai ji ba daɗi. To kuma haka Allah subhanahu wata'ala ya riga ya faɗa dangane da munafukan cikin wani al'umma. Duk wani abin da zai same ku mai daɗi mai kyau wanda za ku yi farin ciki ku muminai, to su kuma zai ɓata musu. Duk kuma wani abin da zai ɓata muku rai, su kuma zai faranta musu. Wannan sifa ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya daɗe da sifanta su da ita tun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da rai. In tusibkum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Allah subhanahu wata'ala ya ce in tusibkum hasanatun tasu'hum, duk sanda wani abu mai kyau, kyakkyawan abu ya same ku, to zai bakanta musu. Abinda za ku yi farin ciki, to su zai bakanta musu rai. Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha, amma duk sanda wani abu zai same ku mara daɗi, to su kuma a lokacin ne za su nuna farin cikin su, za su goyi bayan wannan abu. Duk wani abin da zai zo ya bakanta wa muminai musulmi su ji ba daɗi, to su kuma daɗinsa za su ji, za su ba wa abin kariya, za su ce wani abu da aka yi daidai aka yi. Amma in abin da aka yi daidai ne ga musulmi, musulmi suka yi farin ciki, za su ce ba yi daidai ba. To ina ganin mu da muke karanta wannan Alƙur'ani ko muka yi imani cewa maganar Allah ce, sau haka ba za mu yi ta mamaki idan aka samu cikin al'umma waɗanda za su yi baƙin ciki da irin wannan, su ce ba a yi adalci ba, ko an yi tsatsauran hukunci, ko an shiga keta haƙƙin ɗan adam, ko me yasa aka yi wannan hukunci a lokaci kuma kaza ba a yi ba. Duk ba za mu yi mamakin wannan ba, saboda in tusibkum hasanatun tasuhum, za su ji ba daɗi. Kuma mu abinda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ya riga ya san zukatan waɗannan mutane, babu Allah babu manzo sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsu. Abinda ya dace mu kai mu yi watsi da su, mu yi musu wa'azi, mu faɗa musu gaskiya, amma kada wannan ya dame mu. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a. In kuka yi haƙuri, kuka yi juriya, kuka kiyaye dokokin Allah, to kaidun su ba zai cutar da ku komai ba. Allah subhanahu wata'ala yana kewaye da abin da suke aikatawa da iliminsa. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Allah ce daman ya san abin da yake cikin zukatan waɗannan mutane, sa haka ka watsar da su, fa'arid anhum, kai watsi da su, kada su ɗaga maka hankali, kai dai ka ci gaba da faɗa wa mutane gaskiya, su ma kuma ka gaya musu magana ta gaskiya wacce za ta ratsa cikinsu. Saboda haka muna ƙara jinjina ga shi wannan alƙali da Allah subhanahu wataala ya bashi sabati a irin wannan lokaci da ake kawo wa musulunci hari ta ko'ina. Allah ya bashi sabati, ya yi abin da ya dace ko abin da ya wajaba.
A kansa a matsayinsa na alkali da aka kawo masa wata shari'a wacce ga hukuncin Allah ƙarara a kanta. Saboda haka shi dai ya sauke nauyin da yake kansa, kuma muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara masa sabati, ya kinsa masa daidai a cikin al'amuransa gaba ɗaya. A saura kuma dangane da zartar da shi wannan hukunci kuma wannan ya rage waɗanda abin yake hannunsu, in su ma za su yi abin da za su ceci kansu gaban Allah subhanahu wataala, shi kenan sai su yi. Idan kuma ba su yi ba, to muminai dai sun yi nasu, sannan shi wannan alkali da aka kai wannan hukunci gabansa ya yi nasa. Saboda haka in sauran abu ba a hannunmu yake ba, baya hannunmu, baya hannun alkali, yana hannun waɗanda haƙƙin zartar da hukuncin yake a kansa. Mu dai mun yi murna, mun ji daɗi, kuma wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa har yanzu al'ummarmu tana nan da ranta. Soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa da addininsa yana nan a cikin zukata, duk da irin hare-hare da ake ta kawowa ta ko'ina na ga cewa an cire wa mutane san addininsu, an cire musu ƙaunar musulunci, an cire musu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga zuciyarsu, an sa musu ƙaunar maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke ƙaryata manzon Allah din, an sa musu ƙaunar su cewa su ne musane, su suka san gaskiya, su suke adalci. To duk da haka kuma aka samu irin wannan tana yana faruwa, to abin ayi wa Allah subhanahu wataala godiya ne akai.